Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin mijina. Kashi na 31. Na matso na ji ƙarin bayani dangane da maganar da na ji ya faɗa ɗazu a gaban Baba. Don haka sai na kalle sa kaɗan na ce, "Baka sanar da ni yadda kuka ƙare da Yaya Hafiz ɗin ba. Sai kin gama murnar shiga cikin familin ki. Don Allah Jannati, ka daina ja min rai." Yayi dariya musamman ta irin sigar da na yi maganar, ya ce, "Ta yaya zan ja miki rai, Sol? Ni duk wanda na ga yana ja miki rai sai na ji dalili." To ka faɗa min. Ya gyara murya. Waɗanda suka bi sa daga baya sun gaya min tsawon yinin yau babu abin da yake a garin nan sai gararan ba. Duk sanda za mu yi waya da su, za su tabbatar min da babu alamun zai doshi wani gida, ballantana mu sammace kasancewar Daddy a gidan. Da yammaci ya je kasuwa a wata rumfa da ake sayar da abinci, su kuma suna biye da shi. Ya zauna ya fara cin abinci kenan sai ga wasu ɓata garin matasa sun zo za su tafi da shi. Ga dukkan alamu saka su aka yi. Sun sanar da ni a lokacin na shaida musu kar su bari haka ta faru, lallai ne su ƙwace shi daga hannun waɗancan mutanen su kuma zo min da shi. In fact dai Hafiz yanzu yana nan hotel ɗin da muka sauka ƙarƙashin kulawata, sai dai kuma har yanzu ɗin bai san waye ke da alhakin hakan ba. Na ɗan yi shiru ina wani tunani a raina kafin na ce wani abu ya riga da ya ce, "Ina ga fa Sol, Daddy bai garin nan. Shi ma Hafiz akwai abin da ya zo yi garin nan, wataƙil ma ya zo ɗaya da namu mission ɗin. Mutanen da suka zo kama shi kuma za ta iya yiwuwa mutanen Daddy ne, wataƙil ko dan bai son Hafiz ɗin ya kai ga inda yake son zuwa ɗin." Ni ma haka nake tunani. To amma idan haka ne, lallai muna da buƙatar sa kamar yadda shi ma yake da buƙatar mu. Ya ƙarasa min. Muka haɗa ido da shi sai dukkanmu muka yi murmushi. Ya aka yi ka san mahaifiyata tana raye bata mutu ba? Ya ɗan yi shiru kamar mai tsoron amsar da zai ba da. Zuwa can kuma ya ce, "Mu je dai ga Hafiz ɗin." Da wata irin murya mai ƙarfi yake ƙeta dariya wacce ya jima yana yi har sai da Momi da ke gefensa ta ƙosa da ita. Sai da ya ji ya gaji da ita sannan ya haɗe fuska kuma ya juyo ya kalle ta ya ce, "Sorry madam, ɗanki ya cika taurin kai har ya sanya na yanke masa hukuncin da ban taɓa tunanin zan ƙara yanke shi ga wani ba." Wani irin tsinkewa ƙirjinta yayi ya rikito ƙasa. Bata san lokacin da ta miƙe ta dube shi ba ta ce, "Wai kana nufin me kenan?" Sun raba shi da numfashinsa saboda wahalar da ya ba su da kafiya da taurin kansa. Kuma bari ki ji, ko kaɗan ban nadama akan hakan. Kuma ko ke yau kika ce zaki tona min asiri, abin da zai faru da ke kenan. Wata irin hajijiya ta soma ganin ta fara ɗibar ta har tana neman kayar da ita. Don haka ta samu ta laluba a hankali ta kai ƙasa zaune. Lokacin ne kuma hawaye suka shiga zubo mata a idanu. Ta sake kai dubanta gare shi. Zaune yake ƙyam abinsa, babu alamun tausayi ko jin ƙai tare da shi. Allah ya isa tsakanina da kai Ashiru, ban yafe maka ba, ba kuma zan taɓa yafe maka ba, macuci, azzalumi, wanda ya fifita duniya akan lahirarsa. Kuma wallahi na rantse sai na tona maka asiri, sai na tunkuɗo duk wani sirri naka da baka san ya fita, da baka son ya fita. Na bayyana ma duniya duk mugunta da cutar da kai domin abun duniya. Wallahi sai na zama silar tafiyar ka prison macu. Kafin ta rufe baki ya ɗauke ƙuncin ta biyu hagu da dama da wani gigitaccen mari wanda har sai da ta kifa ƙasa. Ɗagowar nan da zai yi da niyyar daidaita kansa ya mayar mata da raddi, ya ji saukar nasa marin shima da ya mai kama da goma a saman ƙunci. Wata walƙiya ta gifta a idanuwansa sakamakon azaba da raɗaɗi da suka shige sa. Ba zai iya tuna tsawon lokacin da ya ɗauka ba a sa masa hannu a jiki ba. Da ƙyar ya iya buɗe ido ya kalle ta inda marin ya fito, sai ya ci karo da Faisal tsaye yana huci shi ma. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin su dukkansu, kowa da ƙissima abubuwa da yawa a ransa. Yauwa Faisal, ka gan shi nan ko? Mugu ne, azzalumi. Shi ya kashe mijin 'yar uwarsa ɗaya tilo ta hanyar sace gudan jininsa saboda abin duniya. Ya salwantar da rayuwar 'yar uwarsa, ya cinye dukiyar marainiyar Allah. Akan hakan kuma ya ɗauki rayukan mutane da dama, ciki har da 'yar uwar Kamila da Hafiz. Wata irin wawura ya kai ma wuyanta yana, "Bari na kashe ki kema. Idan ya tashi ba da labari sai ya sanya ki cikin lissafi kema." Faisal da ke tsaye yana tsima yana auna zaluncin mahaifin nasu yayi wuf shi ma ya tafke wuyansa da duk iya ƙarfinsa.
Ba za ta tafi ita kaɗai ba, wallahi sai dai ku tafi tare. Jin zafin makarar da ɗan nasa ya yi masa ya sanya shi sakin wuyanta, sai dai shi Faisal ɗin sam ya ƙi sakinsa. Tun idanuwansa sun fito ya fara tari da kakari na ƙoƙarin shiɗewa. Kar ka kashe shi Faisal, ka bar shi ya fuskanci abin da ya shuka tukun. Ka bari ya haɗa ido da ƴan uwansa lokacin da zai shaida musu duk abin da ya yi. Ƙyale wannan azzalumin a raye. Ƙyale wannan azzalumin a raye Momi ba ƙaramar kasada ba ce. Ki bar ni kawai na ƙarasa shi. A'a Faisal, ka sake shi, ka yi abin da ya dace. Mila tana nan a raye bata mutu ba, kuma shi kaɗai ya san inda ya ɓoye ta. Jin ta ambaci haka ne ya sanya shi sakinta. Sai kuma ya juya ya fita. Can sai gashi ya dawo da doguwar igiyarsa mai ƙwari. Babu ƙarfi jikinsa har lokacin dai bai gama dawowa hayyacinsa ba daga maƙurar da ya sha. Don haka cikin sauƙi ya kayar da shi ƙasa ya sa igiya ya ɗaure sa ta yadda ko motsin kirki ba zai iya ba. Ya ce, na rantse da Allah a haka zaka ci gaba da zama har sai na fito da ƴar uwata tukunna. Na zo na aika ka inda zaka girbi abin da ka shuka da kyau. Sai ya juya ya tayar da mahaifiyar tasa tare da haɗa ta da jikinsa suka fice daga sashen nasa. Haba oga, a ganina na yi ma mutumin nan ƙarya bai dace ba. Yanzu idan ya gane yaron nan bai mutu ba me kake tunanin zai faru? Yanda ba shi da kirki ko kaɗan. Ɗaya daga cikin ɓata garin matashin ya faɗi. Haka yana kallon ogan nasu da ke busa sigarin shi hankali kwance. Shigowa ta ta haddasa dawowarsa daga kifa kansa da yayi akan center table ɗin da ke tsakiyar ɗakin. Farida, da gaske ke ce? Ni ce Yaya Hafiz. Kawai na ga ya ɗaga hannu sama yana hamdala. Me yasa kake farin ciki haka Yaya Hafiz? Bai bani amsa ba sai da ya gama hamdalar tasa sannan ya ce, Farida, haƙiƙa a yau na sake sakankancewa da tasirin addu'a ga bawa. Na yi addu'a na roƙi Ubangiji da ya sauƙaƙa min tare da kawo min mafita game da abin da na sanya a gaba. Tun kuma ba a je ko ina ba, Allah ya amsa min addu'ata. A iya sani na, na je kasuwa ne zan ci abinci, daga nan ban san yadda aka yi ba. Na ji wasu samari a kaina sun fesa min wani abu. Ban kuma ƙara jin ko ganin komai ba sai da na farka na ganni a nan. Hankalina ya tashi, na yi kuka har da ihu domin na yi tunanin nima na rasa tawa damar kamar yadda Sister Mila ta rasa. Yanzu da na ji ke ce kika ɗauko ni nan ba ƙaramin farin ciki na yi ba. Amma me ka zo yi nan garin? Na zo neman dangin Daddy ne. Me yasa kake neman su? Akan wani ɓoyayyen sirri dangane da Daddy. Ya bani amsa kai tsaye. Ina ga kamar ƙudurinmu ni da kai ya zo ɗaya, ni ma abin da ya kawo ni garin kenan. Kuma ina tunanin dukkaninmu muna buƙatar juna. Ya ɗan gyaɗa min kafaɗa bayan ya yi dogon nazari akan abin da na faɗa. Ya kuma gwama shi da abin da Mila ta sanar da shi a baya sai ya ce, na san dai kuna da buƙata ta wacce ita ta sanya kuka kawo ni nan, amma ni bani da buƙatar ku, shi yasa ma ban neme ku ba tun a fitowar farko, duk kuwa da son ganin na yi hakan da ƴar uwa Mila ta yi. Yaya Hafiz kenan. Ba mu muka fesa maka abu ba domin mu sace ka. Wasu ne suka yi hakan. Mu kawai mun taimaka maka ne wajen ƙwato ka ta ƙarfi daga waɗancan muka kawo ka nan. Mun kuma yi haka ne saboda tabbatar da cewa lallai kana da buƙatar mu. Idan baka gane ba, bari na fito maka fili. Kana so ka isa ga ƴan uwan mahaifinka amma kuma baka da adres ɗin kowane abu da zai buɗe maka hanya. Shi yasa ma kai kwana da kwanaki kana gararan ba a titi. Mu kuma muna neman inda Daddy ya koma da iyalansa amma ba mu gano ba, shi yasa ma muka zo garin nan da tsammanin za mu same su a nan. To yanzu a nan ina ne nake neman taimakon ku? Mun san inda zaka sami waɗanda kake nema. Dan yanzu haka maganar da muke da kai can muka nufa, kuma dama tun jiya muka sadu da su. Kai kuma ka san inda Daddy yake wanda mu kuma shi muke nema. Yaya Hafiz, ka sanar da mu inda yake, mu kuma za mu isar da kai inda kake son isa ba tare da ka sha wahala ba. Dum ya ji yana kallon kafet da tunani a ransa, bai kuma jima ba ya kalle ni yana faɗin, na amince. Wani daɗi na ji a raina, ba mu kuma ƙara tsaya ɓata lokaci ba muka miƙe muka iske Khalil da yake jiran mu a waje. Ba mu ɗauke hanya ba sai tare da Yaya Hafiz ya ba Khalil adireshin inda za a samu Daddy, dama inda ya ɓoye Mila Da ma inda ya ɓoye Mila. Shi kuma Khalil ɗin ya kira yaransa a waya ya sanar da su yana so kafin ranar yau ta faɗi su kawo Daddy inda yake da ma ita Milan kanta. Yanda suka amsa da ƙwarin gwiwa zai tabbatar maka da ba abu ba ne mai wahala a gurinsu, don haka ma cike da karsashi muka sake nufar unguwar tasu Baba Tasi'u a wannan safiya. Zuwa na a karo na biyu tare da Hafiz ba ƙaramin sake saka ruɗani tare da murna yayi ba a zuciyoyin kawunan namu. Sai dai a wannan karon ma Khalil ya roƙe su da su bar komai a ransu, ya tabbatar musu da yau yau ɗin nan komai zai bayyana. Ƙarshen tuka-tiki. Iyayen namu ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, kai har ma maƙota da abokan arziki ba a bar su baya ba, sun taru kaf ɗinsu, kuma su dukkansu sun zuba ma Khalil na mujiya, wanda shine ya tara wannan taron a yau. Baba Lurwanu ya ce yana kallon Khalil inda hankalinsa kuma ya karkata kan waya. Yaro, al'amuranka sun rikita mu sosai, kuma tambayoyi sun cika bakunan mu fal kala-kala, sai dai kuma ka hana mu cewa tak a cewar komai zai bayyana kansa da kansa. A yanzun nan duk taron nan an yi shi ne bisa ga umarninka. Muna so ka gabatar da abin da zaka gabatar ko ma samu damar amayar da namu zantukan da ke damfare a bakunan mu. Kowa ya na'am da zancen da ya faɗa, har ma wasu na sake jaddadawa da gaskiya ne wannan. Ku yi haƙuri baba, dama na sanar da ku ba ni ne zan gaya muku komai ba. Mai alhakin hakan na nan tafe, kuma alhamdulillah Allah ya duba zuciyarmu ya sauƙaƙa mana komai, shi yasa ma na zaɓi wannan lokacin. Sai ya tsaya game da dialing wata namba ya ƙara a kunne. Ringing ɗaya biyu tayi aka ɗaga. Ku shigo da su. Kalmomin da suka sanya dukkanin hankalin mutanen gurin ya karkata ga bakin ƙofa domin son sanin abin da yake shirin faruwa. Kamar jiya manyan cikinsu ne kawai suka gane ta. Cike da tsananin mamaki da al'ajabi. Murna da farin ciki suka miƙe su dukansu suna ambaton sunanta. Maimunatu? Ban san ta yadda aka yi ba, kawai sai dai na ga na isa gaban matar da sassarfa. Muka yi junanmu kallon kallo na tsawon mintuna 2 kafin kuma na faɗa jikinta ina fashewa da kuka. Ita ma kukan ta fashe da shi tana karɓa ta hannu biyu a jikinta. Daga nan fa wuri ya ruɗe, wasu na kuka na farin ciki irin mu kenan, wasu na ƙoƙarin isa ga matar, yayin da waɗanda ba su da masaniya akan wacece ita. Kusan tsawon mintuna 20 ana abu ɗaya kafin manyan suka samu da ƙyar suka nutsar da wurin ya sake yin tsit a karo na biyu, sai dai kowa jikinsa a sanyaye. Ni da mahaifiyata kam har yanzu hawaye ba su daina fita a idanuwanmu ba. Maimuna, dama kina raye tsawon wannan shekarun baki iso gare mu ba, bayan kin san dole mu muyi kewarki. Ta sa gefen hannu ta share hawayenta, sannan ta dubi ƴan uwan nata ta ce, da farko dai zan fara yi ma Ubangiji godiya da ya nuna min wannan lokaci. Na jima ina kai kukana a gare shi. Na biyu zan gode ma wannan bawan Allah da yake zaune cikin ku. Ta nuna Khalil da ke zaune shi ma jikinsa a sanyaye. Sannan ta ci gaba. Ku yi haƙuri ƴan uwana, haƙiƙa kamar yadda kuka faɗa na san kuna cike da kewata. Ni ma kuma ina cike da taku kewar. Ba ni da ikon isowa gare ku ne. Maimunatu, za mu so mu san yadda aka yi daga ke har ɗan uwanki kuka ɓace ɓat bayan mutuwar mijinki. Domin gaskiya ba za mu ɓoye miki ba. Da muka ji ku shiru kun ɓata ku dukanku, mun zargi cewa kun guje mu ne saboda uban uban dukiyar da kuka samu. Shi yasa kuka gudu can abunku ku ci abunku tare. Baba Shafi'u ne mai wannan maganar. Gudun hawayenta ne ya ƙaru, ta shiga jijjiga kai alamun sam zancen ba haka yake ba. Ki mana bayani don Allah Maimuna, kar ki bari zuciyoyinmu su ci gaba da wannan zargin a kanku. Ga mu gabaki ɗaya, ki mana bayanin abin da yake faruwa. Ku yi haƙuri baba, a wannan karon ma ba ita ce za ta yi muku bayani ba, wanda ya cancanta shi zai yi muku bayani. Ko kafin su samu dawar cewa wani abu an shigo da shi ɗaɗɗaure da igiya kamar wani goro. Hajiya Ramatu da Faisal ne biye da su a baya. Wannan fa ita ce ranar tonon silili. Ya gaza haɗa idonsa da kowa a taron. Ga fuskarsa sai zubar da hawayen nadama da kunya game da azabar ɗaurin da yake ji, kamar zai tsitstsinka masa jijiyoyin jiki. Wannan shi ke da alhakin yi muku bayanin komai dangane da wannan matar da kuma 'yarta, Khalil ya faɗa. Su dukansu suka sake shiga ruɗani, mamakin su kuma ya sake ninkuwa. Suka zura masa ido su dukansu suna masu son ƙarin bayani game da abin da Khalil ya gama faɗa.
Tabbas haka take, ni na san komai kuma ni zan muku bayanin komai ba tare da na rage komai ba. Dan ranar wanka ba a ɓoye cibi, amma dan Allah ku kwance ni na samu sukuni. Wallahi kwana na yi har da yini a cikin wannan igiyoyi, ni kuma ba goro ba. Ba za a kwance ba ɗin. Haka za ka yi duk wani jawabin ka ka gama, kuma a tunkuɗe ƙeyarka ga hukuma su yanke ma duk hukuncin da suka ga ya cancanta da kai. Cewar Faisal kenan. Wasu hawaye suka sake silalo masa. Daga cikin mutanen wurin kuma babu wanda ya yi yunƙurin kwance sa ɗin. Da ya ga dai da gasken ba za su kwance shi ba, sai ya dubi Faisal, idanuwansa na ci gaba da kuka, ya ce, duk wata mugunta, kutungwila da zamba cikin aminci da nake buri na ɗaya zuwa biyu ne, shine na saka iyalina cikin farin ciki su yi rayuwa mai kyau da inganci, sai gashi na gama duk waɗannan. ‘Ya'yana ne na farkon fara tona min asiri. Su ne na farkon da suka fara tsanata da yunƙurin ganin sun kai ni ƙasa ko ta halin ƙaƙa. Kaico da wannan rayuwar. Ya jima yana yin kuka. Babu wanda ya ce ko ta kansa, sai da ya gaji don kansa ya shiru sannan ya ci gaba.